Sai a kira sallah, sai mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi, sannan sai mu tafi kuma can masallacin Gwallaga.
Wala ya magana abin da wanda suka haɗa dabbobi za su cire zakka in ta kai yawan zakka. To ya wanda suka haɗa kuɗi, kamar wani yana 50,000, wani yana 50,000, suka haɗa?
Hukuncin shi ma haka ne, za su fita musu zakka.
Wannan ga nawa.
Idan mutane sun haɗa kuɗi suna kasuwanci, wannan yana da 50,000, wannan yana da 50,000, wancan yana, kaga 50,000 ɗin wannan bata kai zakka ba, wannan bata kai ba, amma jarin a shago ɗaya ake gudanar da shi. To idan shekara ta zo za a fitarwa da wannan kuɗin zakka ne gaba ɗaya.
Kenan ya halatta gwamnati a kamfani ya fidda zakka ke.
Kamfani dole ba ma ya halatta ba, wajibi ne kamfani su yi zakka.
Na ga sha ne.
Kamfanin da yake akwai shaya na mutane daban-daban, sai dai abin da suka ce sai a lura suwaye masu shaya din a ciki. Idan dukkan su musulmai ne, malam sauƙi hannunka tukuna in gama. Yau idan dukkanin su musulmai ne, kaga dama za a fitar musu da zakka. Su lokacin da suka sa shaya a wannan kamfani, dama za su baiwa wato hukumar gudanarwa ta kamfanin dama na cewa da shekara ta kai a rinka fitar da zakka, ba ma sai an tuntuɓi kowa daga cikin su. Idan ko a cikin su akwai musulmai da waɗanda ba musulmai ba, to sai a fayyace shaya ɗin musulmai ɗin nawa ne, wanda ba musulmai ba nawa ne, dan su musulman a fitar musu. Ko akwai rabo na waɗansu ba da sunan mutum ɗaya ba ne ba. Yanzu misali muna da masallaci da makaranta. Wannan masallaci da makaranta ya samu kuɗin taimako naira 20,000, 50,000, 100,000, sai muka sai shaya a wani kamfani wanda duk masallaci duk shekara na samun abin gudanar da shi. To kaga wannan kuɗin ba na mutum ɗaya ba ne ba, kuɗi ne na wato sundukul khairi na waɗansu ababai da suka shafi ayyukan alkhairi. To wannan ba zakka a kansu. Saboda haka idan kamfani ya zo dama yana da bayanin cewa shaya kaza dama ta masallaci kaza ce, ko ta makarantar islamiyya kaza, ko ta asusun fita wa'azi ne don kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, ko ta asusun kula da marasa lafiya a asibiti ne, ko ta asusun buga littattafan addinin musulunci ne, wannan shaya ɗinsu dama babu zakka a ciki. An fahimta ko? Amma idan dukkan musulmi ne kuma babu wani mai hannun jari wanda yake ba mutum ba, a'a wani asusu ne na alkhairi, kaga dama kamfani zai fitar gaba ɗaya. Kun gane da kyau? Ko da kuwa kai shaya ɗinka inda za a baka rabon ka bata kai zakka ba, amma yanzu tunda kuna gudanar da kamfani ne, ga rabon wancan ga rabon wancan, kuɗin za a kalla su duka sai a fitar da kashi 1/40 ɗinsu. Kun fahimta da kyau? Na.
Ya ta wannan. A cikin saukin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa wani sahabi cewa zai iya fidda zakansa kafin shekara ta cika. To ta yi kamar ya rage da wata 2 sai Allah ya rasuwa wannan mutum kafin a raba gado za a fidda zakan.
Kwarai da gaske, duk wanda saura shekara, saura wata 2 shekara ta cika sai ya rasu, kaga akwai zakka kenan. Da haka idan ya mutu sai an fitar da zakkar dukiyarsa kafin a raba gado. Dama da zarar mutum, ba da mutum ya mutu ake raba gado ba, sai an yi al'amura kamar haka. Abu na farko, mu'unatu tajhiz, abin da ya shafi likkafaninsa daga cikin kudinsa za a ɗauka, sai fa in wani ya bayar sadaka. Abin da ya shafi ginin kabarinsa, yan mai ginin kabari ya ce sai an biya shi, sai a biya shi duk daga cikin kudinsa. Kun fahimta da kyau ko? To duk mu'unatu tajhiz gaba ɗaya daga cikin kudinsa. Daga nan abu na biyu sai a duba bashi. To bashi kuma iri biyu ne, akwai bashin da ya shafi Ubangiji, akwai bashin da ya shafi bil adama. Bashin da ya shafi Ubangiji kamar zakka, gashi shekara ta kai bai riga ya fitar ba, ana bin shi bashin zakka kenan. Ko kafara ta taba kama shi ta ciyar da miskini 10 tunda ya yi rantsuwa, ko ta fatar da su kuma bai yi ba, kaga za a ɗauki wannan kuɗin zakka ai. Ko ta yantar da baiwa, za a ɗauki kuɗin wannan nashi ka nake nufi kafin a raba gado, duk a yi wannan bashin da ya shafi ibadoji da bai ba. To daga nan sai bashin mutane waɗanda suke bi shi duk za a ɗauka a yi. Bayan an riga an yi wannan kuma sai a ce to yayi wasiya ko bai wasiya ba, a duba cikin waɗanda yi wa wasiya, sai a raba 1/3 dukiya a ba su a matsayin wasiya, sauran abin da ya rage shine za a raba magada.
Aya ba ta zo
Eh?
Aya ba ta zo da wasiya ba.
Ban ji ba.
Aya ba ta zo da wasiya ba.
To da ta sama da wasiya sai ta ce me? Faɗe ta miji. Min ba'di wasiyatin aw dayn. To kaga an ya dafi da au, adafi da au yujibu tartib. Shikenan.
Wanne ake fara yi tsakanin wasiya da bashi? Bashi ake fara yi kafin wasiya. Duk da Qur'ani ya fara ambaton wasiya, amma saboda al'atafu bil wawi ko al'atafu bi aula la yaqtadi tartib. Malamai suka ce an fara gabatar da wasiya bashi, da an fara gabatar da wasiya akan bashi. Da ita wasiya kila wanda aka yi wa wasiyar bai sani ba zai zo ne wa bashi ko dama ko da ba faɗe shi ba shi mai shi zai zo ya bayani. Bashi yana da mai bin sa kai tsaye zai zo ya ce a bani kayan, wasiya kuma ba mai binta, shi yasa sai Allah ya fara faɗin ta dan kar ku je ku manta da ita.
Suna shiga. Mutum ne yana noma.
Eh.
Kuma a noman nan yana samun alheri har da shi da zakka. Amma ya da zakka sai da amfanin gonan gaba ɗaya.
Eh. Eh.
Yana da shago. Wannan shagon shi ma dukiyar da ke cikin abin da ke kawo ya kai ya zakka. Amma lokacin ba daidai baya zuwa ya zakka. Don haka na noma tun da zai samu da wuri ya cire zakka kuma ya cire kayan gona sai zo sake zuba a shago. Kudin ba sake su kaya hada a kuɗin shago. To idan lokacin fitar da na shagon yayi ya za a yi? Ko kuma zai jira sai ya fitar ne sannan ya haɗa wannan kuɗi?
Zai fitar musu. A zai fitar musu. Mutum da yake sana'a biyu, ga noma ga kasuwanci.
Eh.
Zai fitar da zakkar noma in ya noma abin da ya kai zakka.
Na'am.
Zai fitar da zakkar kuɗi in jari da kaddaran da ke hannunsa sun kai nisabi. Misali sai ya zo ya fa kaka ta yi ya noma kaya, ya fitar da zakkar wannan noma ya bayar.
Na'am.
To kayan amfanin gonan kuma sai ya sayar, sai ya zo kuma ya ƙara da jarin da ke shagonsa. To idan lokacin zakkar kuɗi ta kuma zai fitarwa da wannan kuɗin gaba ɗaya zakka. Dan ai ba amfanin gonar ya sake maimaitawa ba. Su amfanin gonar ya dake su sun zama nairori, da haka yanzu kuma ba amfanin gona ne a kansa ba, hukuncin naira ne a kansa. Kun fahimta da kyau? Yawa.
Assalamu alaikum.
Waya bakin ko? Wa alaikum salam.
Dangane da maganar gado ne na yara, ya halatta a sa a banki?
Maganan gado na yara ya halatta ya me?
A sa a banki.
Eh, idan aka ajiye a gida za su salwanta, ba sai a sa banki ba, za a ajiye a gida ne barayi su zo su ɗauke? Banki larura take sa a kai kuɗi banki, dan ajiye kuɗi a gida yana da hadari matuka. Yana da hadari matuka ƙwarai da gaske. Ba ma barayi ba, wani lokacin yaran ka ma sai kaga sun maka ba daidai ba, ko wanda kake tare da su. To haka sai a kai banki, ko kuɗin waye, ba wai sai na maraya ba. Sai a bar shi kara karɓa. Na'am.
Malam, kamar
Eh?
kamar misali mutum ya fitar da zakka.
Ina jinka.
Misali yana fitarwa a Zulhajji misali.
Eh.
To sai ya fitar a cikin wannan kamar na dukiya na kuɗi ko kuma na abin nan dabbobi. To daga fitarwansa tun kamin Zulhajjin ya fice sai aka samu ƙaruwan dabbobin ko kuma aka samu ƙaruwan dukiya ɗin. Amma kuma watan da ya saba fitarwa ɗin bai riga ya fita ba, wannan wata bai wuce ba. To wannan dukiya da ya ƙaru kuma a kai wani matsayi?
Ba ya riga ya fitar ba?
Ya fitar.
Shi kenan sai shekara mai zuwa. Bayan ka fitar wani abu ya zo na dukiya, to ba zai shiga lissafin shekarar da ta wuce ba, zai shiga lissafin shekara mai zuwa ne. Ko yau ne ka fitar da zakka, misali kar ma ka kaddara dabbobi, ka fitar da zakkar kuɗin ka yau, ka riga ka raba ta ga hannun talakawa, ba kana jira sai shekara mai zuwa ba. Kaman gobe sai ga waɗansu sababbin kuɗi sun zo maka kuma ta riba 50,000, 100,000, sama da haka. Ba za ka ce kuma su aka fitar musu ba, su kuma sai shekara mai zuwa, suna cikin lissafin shekara mai zuwa. Haka dabbobi in ka riga ka fitar musu a halin yanzu, cikin wannan watan kuma da ka fitar din da kwana 2 ko da kwana 3 kuma sai waɗansu dabbobin suka ƙara haihuwa, su lissafin su sai na shekara mai zuwa, ba na wannan shekarar ba ne. An gane? Na. Eh.
Bayani ya gabata game da misalin abin da ya shafi kuɗi da kuma misalin abin amfanin gona.
Eh. Eh.
To a kuɗi dai ko da nawa ne, in ya dai ya kai nisabi, duk abin da ya ɗora kai za a raba 40 ne a ba da kashi ɗaya.
Eh.
To amfanin gona an ce abin nan in ya kai abin nan sa'i 300 za a ba da 1 bisa 10. To sai aka samu sa'i 400. Shin za a masa irin wancan na dukiya ne ko kuma?
Duka mana, ko me daga dai ai da shi fa faɗin cewa sa'i 300 ana faɗa ma mafi ƙarancin abin da idan ya kai zakka kenan.
Na.
Daga nan zuwa ka mallaki sa'i 1,000, duk dai 1 bisa 10 su zaka bayar.
To abin da ya sa ne wannan magana, a can cikin littattafan fiqh akwai inda suke magana akan wasu ko suke cewa wasu babu zakka, ko suna cewa wasu akwai zakka.
An ba na amfanin gona ba ne.
Akwai wani amfanin gona ba ne, wasu waksu da dabbobi ne kenan.
Dabbobi ne.
Eh,
Akwai wanda suke faɗin haka na amfanin gona, shi sa ne magana kan.
A to zance mafi inganci da akwai zakka a kansa, shine ce fa ma za da fa bi hisabi zalika cikin hadisi. Wannan yana cewa mutum ne yake da tumaki 20, awaki 20, da tumaki da awaki dangi ɗaya ne, da haka kaga sun kai 40, zaka fitar da zakar ko tunkiya ɗaya ko akuya ɗaya, kamar yadda bayani ya gabata tambaya. Tumaki da awaki dangi ɗaya ne, amma da a ce kana da tumaki 20, kana da shanu 20, to kaga babu zakka a kai, babu zakka akan shanun, babu zakka akan me, tunda ba dangi ɗaya ba ne ba. Haka raƙuma da shanu ba dangi ɗaya ba ne ba. Raƙuma dangi ne, tumaki da awaki dangi ne, su kuma shanu dangi ne. Baka haɗa wani dangin da wani dangin ka fitar. Kun fahimta da kyau? To. Wannan kuma ke cewa ya halatta a gina masallaci da kuɗin zakka a maimakon a baiwa talakawa. Matsala ce khilafiyya cewa kuɗin zakka ana iya yin waɗansu ayyukan alkhairi da su ko ba za a yi ba. Ansar ta tana da tsawo, amma dai a taƙaice mutum ba zai, shi mai fitar da zakka ba zai zo ya gina mutane masallaci da Allah shi ba mu lada, wanda muke kuskure Allah shi yafe. Sai a yi kiran sallah sannan sai mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mai tambaya ta farko yana maganar cewa shin kamar ƙaro da ake samu daga cikin itace shi ma za a lissafa shi ne cikin ma'adanai ta yadda za a fitar masa da zakka? Ka sani cewa ba a kiran abu da suna ma'adini sai abin da aka haƙo daga ƙasa. Don haka ma su malaman fiqh din suke karkasa su gida uku, cewa abin da ake hakowa daga ƙasa din akwai wanda yake jamid ne amma kuma wuta na tasiri a kansa, daskararre ne amma wuta na tasiri a kansa, shine kamar zinari, kamar azurfa da sauransu. Akwai kuma wanda yake daskararre ne kuma wuta ba ta da tasiri a kansa, shine kamar gishiri, kamar suminti, kamar menene da dai waɗansu ababai wanda haƙo su ake daga ƙasa. Akwai kuma abin da yake ruwa ne, shine kamar fetur, kamar sauran ababai na ma'adanai irin waɗannan. To da haka dai a taƙaice dai shi karo ba wani ma'adani ne ake haɗo haƙowa daga ƙasa ba, kuma shi ba kayan abinci ba ne ba, ballantana ka ci zaka abin nan. Amma idan sana'ar ka shine ɗebo karo har ka kai shi ka sayar, waɗansu suna fitar da shi waje har zuwa Holland, to ya kasance ka samu kuɗi da yawa, to wannan kuɗin da ka samu su za ka fitar ma zakka. Amma ba za a ce ka ba da karo tan kaza a matsayin zakka ba. Wannan yake cewa na ji wani malami yana fassara wani hadisi da Albani ya kawo cewa wa kana yada'u yadahu ala zahiri kaffihi wa rusgihi wa sa'idihi, kamar da ka rubuto kenan. Yace wa yana fassara shi akan cewa duk inda mutum ya dora hannu cikin guda uku nan yayi, ko ya dora a bayan tafinsa, ko ya dora akan wuyan hannu, ko ya dora akan zira'i. To wannan bai fahimci hadisin ba ne ba. Abin da yake nunawa nan take ne hannunka da dama za ka ɗora shi akan waɗannan ababen. Tafin hannun dama yayin da ka ɗora shi a haka za ka samu cewa wani ɓangaren sa ya shafi bayan tafi da wuyan hannu da kuma har me kan zira'i. To wannan shine alwada'u a cikin sallah kenan. Hadisin dama yana magana akan wada'u al-yumna al-yusra fi salah, ɗora hannun dama kan na hagu a cikin sallah haka kenan. Amma kar ka ce haka ake yi ko kuma haka, to ya zaka ka dora shi akan wuyan hannu ka da ya ba zai yi ba. Dole sai ya shafi zira'i ko ya shafi ina bayan tafin hannunka. Wannan shine abin da ake nufi da hadisin. Allahu a'lam. Sauran tambayoyinka da ka rubuto duk ban fahimce su ba, saboda rubutun bai fito sarari sosai ba. Wannan kuma yake cewa gaske ne cewa za a iya kiran maras aure a matsayin miskini? Cewa miskinun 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 allazi la zawja lahu, miskinatun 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 allati la zawja lahu. Wato miskini ne miskini ne wanda duk baya da mace, miskini ya ce miskini ya ce wanda duk baya ta da miji. To amma sai dai hadisin da'ifi ne, kaga goraye sun huta kenan. Wannan hadisi da'ifi ne bai inganta ba. A yadda zaka san ma da'ifi ne, wato larabcinsa ma kuskure ne. Annabi ko baya kuskuren larabci, shine afsahul arab.
Domin lafazin miskin ala wazni fi'ilil yasduqu ala zakari wal untha, sifa ce da ka iya cewa rajulun miskin wa imra'atun miskin. Idan ka ce miskinatun ka yi kwamfale a larabci, la talhaquhu ta'u ta'nis, ta'u ta'nis ba ta zuwa ga wannan. To ka danganta annabi ka ce annabi ya ce miskinun miskinun miskinatun miskinatun, wannan larabcin annabi ya fi ƙarfin ya isa sallallahu alaihi wasallam. Domin da abin da yake ala wazn fi'lil, wato yastawi fihi dhakar wal untha, yastawi fihi al muannas wal muzakkar. Kamar yadda sabur ne ala wazn fa'ul, da kamar ka ce ajuz, rajulun azuz ajuz wa imra'atun ajuz. Amma idan ka ce wa imra'atun ajuza ka kawo ta utanis, kowa ya san baka jin larabci, kawai ka dan dagaji ne a larabci. Saboda duk abin da yake ala wazn fa'ul mimma yastawi fihi al muzakkar wal muannas bihayth la talhaquhu ta'u ta'nis.
Samara wani hadisin kuma wanda yake cewa miskinin miskinin man laysa lahu imra'a walau kana ganiyan min al-mal.
Man laysa lahu me?
Man laysa lahu imra'a.
Man laysa lahu imra. To ai duk ɗaya ne da wannan ma'anarsa. Kana nufin wanda baya da mace. To me ma'anarsa? Ai na ji duk tafiyarsa ɗaya, da'ifi ne, da'ifi ne.
Kawo magana cewa
Da haka mutum ko goro ne yana da kuɗi zai bayar da zakka, kuma yana da kuɗi ba za a bashi zakka ba. Ba za ka ce dan a wannan hadisin yanzu kana da wannan hadisin ya inganta, abin da yake nuna wa ko da mutum ya mallaki nawa matakar baya da mace kenan ba zai zakka ba, tunda shi miskini ne. Kuma ƙarshen aka ba da zakka zai karɓa tunda shi menene? Miskini ne. Kaga wannan ko ba daidai ba ne a shari'a.
Ba su layya malam.
Eh?
Ba su layya yawancin gaurayen sun suna da.
To kaga nan ma kuskure ne da gauraye suke cikin layya wajen shi goro ne. Ai za ka yanka layya kai ma. Ba sai dafa da kansa ba tun da ya zauna haka. Ko ya je ne mai balangu ya gasa masa ya biya shi. A yi masa balangu ko a yi masa tsiransa. Ya je can da ya karata tun da ya zauna goransa. Amma dai wannan baya hana dai ya yi layya. Ya ce wai al'adar ƙasar mu dabino ba abinci ba ne ba, wato kaman kayan marmari ne. Da haka shin dabino shi ma har ana iya mayar da shi, ana iya mayar da shi kayan abinci. Kuma nassi ya zo kansa karar zaka fitar da zakatul fitr cikin sa. Kuma nassi ya zo karar dabino riba tana shiga cikin sa. Kuma nassi ya zo karar dabino ana fitar da zakarsa. To ga yaya zaka ka fitar da shi daga cikin kayan abinci? Wato shi dabino yana cikin mafi kimar abinci ma a ban kasa. An gane ko? Zaka iya sa shi cikin kayan abinci, zaka iya sa shi cikin kayan marmari, duk inda ka sa shi zai shiga. Kuma shine abin da ko kullum zaka cika koshi har kai wata kana ci baya yawa a jikinka da za a ce zai lalata maka ciki ko ya kawo maka tasgaro a jiki. Amma ko nama kake ci yau da gobe sai ya zama maka cuta ko illa. Amma dabino ko ba haka ba ne ba. Da haka kasancewar mu ba al'adar mu ba ne ba, dabino baya zuba cikin kayan abinci ba ne ba, shi ke nuna kuma hukuncin da ya shafe shi na hukunce hukuncen shari'a ba za a yi ba. To wannan dai su ne tambayoyin da suka fito fili, sauran rubutun su yayi abin nan da yawa, mun fahimci rubutun su sosai. Na'am, bismillah.
Malam, akan rashin fitarwa kafin a tafi Zan to mu yan kwamiti ne a wani masallaci.
Eh.
Ana ta kawo mana ran sallah din har kuma da lokacin sallah ya yi muka dawo muka samu an ci lokacin mun fitar daga baya dawa daga sallah din.
Wai kuma ku fitar da taguwa?
A'a, wanda aka tara da jama'a ne.
A'a, tunda ya raba ya kawo wa yan kwamiti, ai ya bayar. Illar ya fitar da zakatul fitr ya ajiye a gida bai bayar ba har sai ya je idi ya dawo sannan ya bayar, tunda annabi ya ce man addaha, ka gani ya bayar. To inda ya riga ya kawo wa kwamitin da suke karɓar zakatul fitr ya riga ya bayar kenan. Da haka zakarsa ta yi, zakatul fitr din su ta yi. Su kuma rarrabawar koda bayan sallah ne wanda ba su yi laifi ba, sai dai abin da aka fi so su raba ta kafin sallah din su ma. Kaga wannan shine hikimar a bayar da ita tun sallah ta rage kwana biyu din. Dan wannan shine zai iya bayar da dama da ranar lokacin da za a iya rabawa har wanda baya da shi shi ma ya samu kuma ya sake. Ko Allah kalli wanda baya da shi idan an bashi ya samu abin da kuma zai abincin safe da shi ranar sallah. Na'am. Alaikum salam.
Tun aka ci abinci ake badawa, na gaskiya ne wanda ba shi da mata za a ba shi saboda me zai yi da shi da ba shi da mata?
Ba gaskiya ba ne, ba za a bashi ba, dai miskini ba ne ba? Za a bashi.
Sannan tambaya na biyu malam, game da fitar da zakatul fitr.
Yake da shi a lokacin kafin ya samu abinci lokacin da kure, yana iya kiman kuɗi ya bayar a matsayin
Mun riga mun faɗa a baya, ba zai bayar ba, dole sai abinci.
Kafin ya samu abinci
Dan me bai tanadin sa ba kwana biyu an ba shi wannan damar.
Malam, kamar misali ta halin tafiya.
Ko a halin tafiya ne zai iya sa ya bayar, ko kafin ya tafi ya bar sallahu a gida, in lokaci kaza ya yi a fitar da zakatul fitr. Wato in dai ka gane hukuncin duk wannan abubuwa ba za su ka za ka yi tafiya, ka san kuma za kila har sallah ta yi ba za ka dawo ba, ba sai ka bar sallahu ba a gida, shikenan ka bar sallahu iyalanka su fitar ko baka da, ya halatta. Ko kai a can inda kake ka sai kayan abincin ka raba sadaka din, ya halatta kuma. Na'am.
Kamar yadda aka yi magana an kwamiti ɗin nan na masallacin da ake kawo. To sai zama an kawo musu kamar shinkafa, wasu masu wadata sun fita nasu zakkan da shinkafa ne, wasu kuma sun kawo nasu kamar dawa ko gero. Da za su wajen ba mutane?
A za su raba ta hanyar da duk ta dace. Ai duk wanda ba a dora mutum nauyi a ce ku ne yan kwamitin karɓar zakka ko zakatul fitr ko ma kowace irin zakka, sai waɗanda aka san cancanta su ta fuskar ilimi da tsoron Allah da sanin ya kamata. Wannan ke sa a dora mutum wannan nauyin. To kuma sai aka kawo kayan abinci daban-daban, wani ya fi wani kima, wannan shinkafa, wannan gero, wannan masara, wannan dawa, wannan alkama, wannan kaza, kima su daban-daban. Su za su kasafta gwargwadon da su yi ijtihadin adalci suka yi. Magana ta riga ta kare.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, yanzu shi kaman in ya rage kwana 2 na wajen fita a zakka, idan akwai lokaci ne wanda aka tsayar mutum zai iya bayarwa a wannan lokacin, ko kuma a'a daga kawai kwana 2 ya rage kowane lokaci in Allah ko za ka iya bayarwa?
Kowane lokaci matuƙar ya rage kwana biyu tun daga nan har zuwa washe garin sallar da safe zaka iya bayarwa. Ba iyakance maka wani lokaci ba.
Ba wani safe ko yamma ko rana ko dare.
A'a, babu. Wa alaikum salam.
Allah, game da maganan zakkan da ake fita na gold na mata, an yi magana akan ado, kayan ado.
Eh. Mm.
To muna da wata al'ada a nan ƙasar, idan aka yi aure ma mata sukan sayi kwanuka, kwandon da sauransu, su zanna su yi shekaru da su da shi.
Mm. Mm.
Za a iya cire musu wa'annan kayan zakka tun kawai suna ajiye?
Wannan yana magana dangane da irin samira samira da mata suke saya su yi jere da su, da kayan karaudinsu da tangaraye da menene, su ma za a fitar musu da zakka ko ba za a fitar musu ba? Waɗannan dai ba za a fitar musu da zakka ba. Kayan adon da ake magana su ne alhuli. Alhuli shine kamar su zinariya da azurfa, su ne ake magana.
Malam, game da wainan zinariya ɗin, wainan gwalagwalai ɗin, idan aka ɗauko kyautarsa aka ba mutum, kuma ya kai shekara kuma baya da kuɗin da zai cire wannan zakka.
Eh. Eh. Bai da kuɗin da zai cire masa. Ban ji ba.
An ɗauko kyautarsa ne aka baka, saboda kuma gashi na ana cire masa zakka.
Eh. Ai shi yasa malaman da waɗannan suke cewa za ka iya fitarwa daga cikinsa. Ka je a gwada nauyinsa a ga gaba ɗaya gram nawa ne ko menene ɗinsa kaza, sai a fitar da ɗaya cikin 40 na wannan abun. Wato wannan matsalar abin da nake so a ina fatan sauran yan uwa musamman waɗanda suke da ƙoƙarin karance-karance na littattafai na fiqh da na hadis, wato su ƙara fada da binciken su, ko musamman akan fatawoyi na wannan lokacin. Tunda su malaman da suna maganar kawai kan za a fitar ne, kuma su suna san kawai daga ciki ne, tunda da can gurin ba takardu ne kuɗin ba, su zinari da azurfa su ne mai su ne kuɗi, da su ake buga dinari da dirhami da menene da su ake yi. To da haka sai suke ba da hukunci kamar yadda yake. To yanzu ko sai zanto kuɗi ne a madadin waɗancan. Shi takardun kuɗi da ke hannun mu yanzu da nairori da dollars da sterling pound da menene da saifa, waɗannan ba su ne ainihin ruhin kuɗi ba, su a madadin kuɗi suke. Yarjejeniya ce a yau yana ga dama sai wani ya ce wannan naira ba ita ce naira ba, amma ba wani mutum da ya so zai ce yau zinari da shi da kwamso sun zama ɗaya. Ya ce daga yau ne a gwamnati na da zinari da gawayi darajar su ɗaya, bai isa ba. To amma kowa ya riga ya san takardar naira dan wani zo sai rusa ta yanzu, shikenan kuma ta tashi daga aiki. Duk wanda take wurinka ta zama tsumma. Idan aka ce an bayar da lokaci kaza, kai maza ka je banki ka canja daga nan zuwa sati 2, duk wanda bai canja ba tashi ta zama tsumma. Kaga ta zama tsumman kuwa, ashe ita ba ita ce kuɗi ba. To kaga shine maganar mu yanzu da muke mu'amala ta kuɗi, shi yasa duk maganar take da rikitaswa kan cewa zina, amma dama can sun san ai zinari kawai za a fitar, amma yanzu tun da akwai kuɗi a hannun mutane, kima za a fitar ko zinari, shine wannan maganganu suke. Maganganu ne masu yawa don malamai sun yi su akan fatawa. Akwai littattafai da za ku iya dudduba ga waɗanda suke da ƙoƙarin bincike. Akwai littafin Fatawa na su Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, akwai kuma littafin fatawa na Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen, akwai kuma wani sabon littafi da aka yi sharhin Bulugul Maram mai juz'i 6, ga shi da sunansa ya kwanta mu, juz'i 6 ne. To yana ɗaukan da yake dan zamanin nan ne shi yanzu haka yana raye. A ba fiqhul Islam ba, akwai fiqhul Islam na wannan na Abdul Qadir Shaibat Alhamd, ba shi ba, na Bassam. Wallahi na manta sunansa, yanzu haka yana nan gida yana da shi, sai dai gobe kuma na tuno. Na san haka ilimi yake, wani lokacin sai abin ya kubuce ma kamar an ɗauke wuta. Sunan littafi ne gaga gagara. Eh? A'a, Tawdihul Ahkam, Tawdihul Ahkam sharh Bulughul Maram sunansa kenan, Tawdihul Ahkam, juz'i 6 ne. To wanda ya shi mutumin zamanin nan ne, dan haka zaka samu misalai da dama ke barwa wanda suka shafi zamanin yanzu ne, kan mas'aloli da dama na fikihu na yanzu, wanda yake nazariya wadda take da waƙi, ba nazariya wadda kawai a rubuce take ba ta da waƙi. An gane ko?
Malam, hadisin kuma misa malaman suke a baya. Ya dan daure mun kai don wani da wani bayani da kai wani lokacin can a
Cewa me?
Cewa yanzu na hadisi din na Ummu Salma ta yi magana akan cewa wannan abubuwan da suke amfani da shi, zai ce masa idan ba a ba da zakka ya zama kansu. To kai bayanin wani sahabi lokacin Muawiya, wanda in dai ba na manta abu ba, shi wannan sahabin yana ba da cewa ko zai kashin zakka ne mutum bai baya ba, shi ma kansu ne. Malam bai manta ba, Allah dan kai na ya ɗaure gaskiya.
Yawa, manta ne kai, ba magana ta ce ta yanzu ta warware ta da ba, kai ne ka manta. Yanzu ka tabbata kai ma kai ka yadda ka manta, tunda yanzu ka kasa kai to me nace a can din ba.
A shi wancan da kai wani bayanin da kai, shi wancan sahabi ya yi magana ne akan cewa idan mutum zai ba da ya shige abincin da zai ci na wannan yini din, to matukan bai bayan wani ba.
Abu Zar al-Ghifari ne. Abu Zar al-Ghifari ne ke da ra'ayin dukkan wanda ya ajiye wani abu ya kwana a gidansa to ya shiga ƙarƙashin ayar allazina yakunzuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azab. A iyakacin fahimtar sa da ayar kenan. Kai ɗin nan yanzu ba za ka ajiye ₦100 a gidanka ba, in ta kwana ka shiga ƙarƙashin ayar suratul Tauba. Shine fatawarsa. Duk sahabbai sun saba masa, shi kadai ke da wannan fahimtar. Usman dan Affan ya ce wannan fahimtar taka ta yi tsauri, in ko zaka ci gaba da faɗawa mutane to ko ba za ka zauna a cikin garin Madina ba, dan ka san likulli saqita laqita, dukkan wanda yake da wani ra'ayi ko mun rushe sai an samu wanda ya su yi su goyi bayan sa. Dan haka sai ya kore shi ya mayar da shi kauye da zama inda ba mutane da yawa, ya je sai ya tabbata wasa shi kadai saboda maslaha ta addini, ba wai dan baya son shi ba, ba wai dan bai da imaninsa ba, amma tun da ya taurare kan wannan fatawar ya kamata ya nisantar daga cikin al'umma, kar ya raba kan mutane, tunda ba da dalili. Shi na ga duk wanda ya ajiye wani kuɗi a taskar sai kwana ya shiga wannan. Shi kawai idan ka samu ciniki yau daga kasuwa, ka samu ciniki, sai ka sai abin da za a amfanin gida yau da komai da komai da komai, sauran sai ka kirawo miskini ko zo ka karɓi sadaka fi sabilillahi, ka tafi gobe kuma Allah ya bayar. Ya abin da yake so ya ce idan an ɗauki wannan cewa komai ya zama kanzu kenan. To kaga inda zaka san wannan fahimtar ta ma'a ta Abu Zar kuskure ce. To idan haka ne waye zai samu kuɗin da zai ba da zakka? Dan ba za su taru balantana su kai matsayin zakka, wanda shi ko ba zai ce babu zakka a musulunci. Dan Allah ba zai faɗa wa bayan baya san ba zai yiwu ba, amma bisa ga wannan fahimtar tashi babu yadda za a yi zakka ta yiwu. Dan kullum ka samu za ka kashe ne gaba ɗaya kuma ka bayar sadaka. Sannan maganar kuma a ci gado duk bata taso ba, domin me ka bari balantana a ci gado, kullum ka yi sadaka da shi. Da haka wannan fahimtar tasa ba daidai ba ce, da haka sahabbai suka saba masa. Ba abin da zai gudana. Ai shi yasa Usman din ya ce wannan ya kamata ya koma kauye da zama. Wa alaikum salam.
Kamar yanzu yadda kaddara babu kwamiti wanda yake na zakka, wanda idan mutum ya cire zakkan kuɗi zai ɗauka ya je kai musu, wanda suke da hakkin su karɓa. To mutum ne yake bayarwa da kansa. Sai ya zanto kowane shekara ya tashi kenan Kaddara yana ba mutum kowace shekara suna zuwa musu, idan shekarar ma ta zo suna aka zo a koma ana wannan ya yi dace da tsari na musulunci.
A zakka ba bashi bace ba, ba a cewa ga wani mutum duk shekara tilasci zaka ba. Kana da dama wannan shekara ka ba wannan, wata shekara ka ba wani. Su kuma kansu wanda aka ba su wancan shekarar kansu ce ta zama bashi, kuma wannan shekarar sai ta zagayowa lokacin lissafi yayi, ta yadda in ba a ba su ba su yi fushi. Wannan ba daidai ba ne ba, in sun zo ba a ba su ba kansu yi fushi. Dan yin fushi ɗin nan ba baka ba wata siffa ce wadda bata dace ba. Da Allah ce wa minhum man yalbizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idza hum yasqatun. Akwai wanda suke zargin ka, suke zundan ka game da abin da ya shafi zakka. In ka ba su wani abu yayin da ka zo rabo, to kai mutumin kirki ne. In ko ka hana su sai su fushi. To waɗannan munafikai ne Allah ya siffanta su da wannan cikin suratul Maida, a cikin suratul Tauba. Sai ce walau annahum radu ma atahum Allahu wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Ina ma a ce sun yi da abin da Allah ya ba su, manzan Allah ya raba ya ba su, suka ce ai Allah ya ishe mu, rayuwar mu ta duniya mun dogara ga Allah ne ba ga zakkar wani ba. To inda sun yi haka sai Ubangiji ya dada masa cikin falalar su, ko manzan Allah sai ba su cikin falalar abin da Allah ya ba shi na dukiya. Amma fushin da suke ne idan an zo idan an hana su zakka, wannan bai dace ba. Da haka dan mutum ya baka zakka wannan shekarar ba sharadi ba ne kuma shekara mai zuwa sai ya baka ba. Kai fushi kai ta zage zage, wannan ka jawo kanka alhaki ne. Shi dai zakarsa ta yi ya ba wani ba kai ba, ka je kai ta zage zagen ka, kai kadai ta shafa. Ina ba ta fahimta. Da haka baya dacewa ka mayar da abu kamar rigima. Kuma zakka da mutane sun santa, bai kamata kai rigima wannan ba baka ba. Annabi ya ce inna ma hiya awsaqun nas, dattin mutane ce. Da haka ya ce la tanbaghi li ali Muhammad, baya dacewa a baiwa Ahlul Baiti. Ya dattin mutane za a baiwa iyalan gidan annabi? Ya ce mu mun fi ƙarfin zakka. Ashe kai fata kake ma Allah wadatar da kai ba sai ka karɓa ba, ba rigima kake ba cewa mu ne na bara mu ne na bana, duk shekara ta zo sai an ba mu. Bai kamata mutum ya wannan ba. Mu yi haƙuri haka saboda lokaci ya ja. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.
Aure.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko yana cewa shi ne yake da matuƙar bukatan aure kuma ba da abin da zai sadaki, ya halatta ya roki mutane ya samu abin da ya sadaki? Sai ka bincika ka ga Allah sai ya kai roƙo ko Annabi sai ya kai roƙo. Allah da ya faɗa cikin suratul Nur, wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da ikon aure to su haƙura, su kai da kai, su cije, su daure hatta yughniyahum Allahu min fadli, har Allah ya ba su daga cikin falalarsa. To ya za su daure? Shine annabi ya wa ashar shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Annabi ya ku taron samari, wanda yake da ikon aure yayi, dan auren ne shi zai fi sa mutum ya rinka idan sa ba zai riƙa kalle kalle ba, kuma shi zai fi katangance mutum ba zai fada cikin zina ba. Amma wanda ba ya da ikon aure ko to ya rinka yin azumi. Kaga shine talabul iffa din, wal yasta'fu fil ladina la yajiduna nikahan. Al iffa din shine bai siyam kenan, sai kai tayi da azumin nafila har ka samu kuɗin yi. Amma ba haka ba, ba sai kai roƙo ba. Wannan yake cewa jiya kayi magana akan amfanin gona dangane da halaccin mutum ya ajiye in dai da manufar da kaka ne ya saya zuwa rani ya sayar, ka kuma ambaci waɗansu littattafai. To wannan littattafai da na ambata ai suna nan a cikin kaset. Ka sai kaset in an tashi sai ka ji su a tsanake ka rubuta. Wai na sa sake yin tashi suna littattafan. Wato yana daga cikin dabarar ilimi, yanzu Allah ya saka ilimi fa, duk abin da ake ana ya kaset. Duk mai dabara bayan an tashi kaga zai iya samun kaset kuma ya je ya ƙara ji, ya ƙara ji, ya ƙara ji, ya ƙara ji, sai ga ya riƙe shi kafin gobe. Sai a ɗora na gobe bayan ya riga ya ƙara fahimtar na jiya. Lokacin da ka je jin ƙasa a tsanake sai ka ji kana ta fahimtar waɗansu al'amuran da ba a lokacin da ake karatun ba baka abin nan ba. Akwai ɗaukewar tunani ya ɗan firge ka zuwa wani wuri a gaban abin baka ji ba. To da ka ji sai biyu sai uku sai huɗu kuma sai ga ya zauna sosai da sosai.
Baya da haka iyalinka da su ba sa zuwa wurin karatu kuma kaga za su amfana da kasafin idan mutum na da iyali. To kuma wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Baya da haka makwabcinka, abokinka, bayan ka gaji da kasafin shi ma sai ka ba shi ji, ka gani gurin kuma ka yaɗa da'awa, shi ma ya fahimta. To duk wannan da gaskiya abin nan lokacin da muke karatu a Madina da ya ga ɗalibin da baya da yar karamar rikoda irin wannan. Kullum muna da empty ƙasar a ajiya ɗaki kwali biyu, kwali uku. Duk lokacin da zaka ji jin darasi wajen manyan malamai da zaka fa'idanta sai ka tafi da tabar koda ɗin, ga littafi ga tabar koda, ga littafi ga alƙalami, kuma gefe guda ga exercise. Duk abin da ake faɗa wanda yake wajen littafi kana ƙoƙarin rubutawa. Ga tabar koda na ɗauka. Amfanin tabar koda wani lokacin da zaka iya rubuta gaba ɗaya ba, ba za ka ce malami ne ta maka ba. Ga tabar koda ɗin ka riga ka ɗauka, sai ka je gida a tsanake sai ka sake jin ƙasar ɗin. Duk abin da kake son ka rubuta idan ka sake jin ƙasar sai ka sake shirya kai kanka, sai ka kanka wannan hand out ɗinka naka na kanka. Wani zai ma kamar da ya kare kitabu sala kafin a shiga kitabul zakka, duk abin da aka ji na darasi an riga an rubuce shi. Sai kawai mu je ka malam mu ce ga darasin da aka yi na kitabu sala mun rubuce shi gaba ɗaya, abin da muke so a duba mana idan akwai yan gyare-gyare a yi. Bayan an yi gyare-gyare kawai sai ɗalibai zai su buge shi da kwamfuta ya zama littafi. Nan gurin kila ku ta iya cewa wadatar mu bata kai tasu ba ko yanayin lokacin mu ko mu ne sauransu. To amma dai ina faɗin wannan ne don saboda kai da da suke da halin da za su iya haka. Ka ku zai taimaka maka wajen saurara ka saurara ka saurara ka saurara bayan ka ji darasin da kanka. Shi mutum ya dogara a kasan mai da yawa kansa dabara ba. To in ka rasa malami din, amma matuƙar akwai malamin da zaka je ka ji daga bakin sa kai tsaye, to ya fi sai zanto ƙasar mataimakin ka ne kawai. Abinda ka kasa rikewa suka zo ka sake jin sa. Wannan ke cewa idan mutum ya roƙo kan neman aiki ko kuma zanto na neman jari ne fa, ka ga duk dai roƙo annabi ya ce ya halatta ba sai ga suwana da suwana, ko mun karanta su kaji. To ka duba kana cikin suwana ɗin nan magana ta kare, ba ka cikin su shikenan. Amma dukkan wanda ya nemi aiki, wannan ai neman aiki ne ba roƙo ba ne ba. Wannan da cewa a ma'aikata yana da yankunan mutum a wata ministry ko wani kamfani, sai ka je ka fita kansa idan ba ka maka ɗauke ka aiki, wannan ai ba roƙo ba ne ba, ba duk ya ka roƙa ba. Alfarma ce, ni jaha ce kake nema alfarma, wannan kuma ya halatta. Shi kuma abin da zai kalla dacewar ka da cancantar ka, shi kenan idan ka dace ya rubuta takarda ya dace a ɗauke shi, in baka dace ba kuma shi ma bai kamata ya wuce maka ba kuma gaba. Dan abin da ake so wanda zai amfani jama'a ya amfani kamfanin ko ya amfani gwamnati, ba kawai wanda za a nema masa hanyar abinci ba. Waye ya dace? Ba wai kawai a nema masa hanyar abinci ba, ko bai dace ko bai dace ba, sai to ai ana mana bakin ciki. Ba wani bakin ciki da ake maka, baka dace ba. Ba lallai ne sai ka wannan aikin ofisin ba, ko wani aikin na ƙarfi na irin ku waɗanda ba su da kwakwalwar da yake wannan aikin, sai ka fita aikin ƙarfi. Da mutane iri biyu ne, wani aikin ƙarfi zai ba zai iya na ofis, wani ofis ba zai iya na ƙarfi ba, kowa Allah ya tanadi shi da zai kasance. To amma ka ce dole sai ka zaci ne sai zama babu adalci, kuma ba ka yi wa kanka adalci ba. Wannan ina faɗa ne abin da ya dace, ba wai ne ke gudana ba, amma abin da yake gudana kuma wannan wani abu ne daban. Amma me ya dace a shari'a shine wannan, duk wanda ya cancanta a shige masa gaba sai a shige masa gaba, ko neman makaranta ko neman aiki ko neman menene. Duk wanda bai cancanta ba to kai ma kanka kafin baka ce ta ban kai masa gaba ka ce dole sai ya zama kaza. Ba na manta muna tare da limamin masallacin Quba, wani masallaci ne a Madina. Mun gama sallar isha'i muna gidansa a zaune, sai wani ɗalibi ya shigo, ɗan Saudiya ne, sai yake cewa ya zo ne yana son ya rubuta masa irin recommendation letter ɗin nan. So akwai wata ƙungiya da take taimakawa samari masu son aure, amma abin da ake so sai ka kawo takardar shaida daga limamin unguwar ku cewa kana halartar kamsu salawat. Sai limamin unguwar ku ya amince da kai, matuƙar ya amince da kai ba za a taimaka maka ba. Sai dai sami shi ya gaisa muna zaune, sai ce yake cewa me ke tafa da kai, sai ce amma yau kaza in takarda kaza kaza din na je ƙungiyar taimaka samari, amma an ce majalisar kula da matasa an ce da su kawo takarda. Sai a nan masallaci kake sallah? Sai ya ce ni ban taɓa ganin ka ba. Yace ai baba na ko shine wane wane wane. Yace eh na san shi, tare muka yi firamare, tare muka yi sakandare, har muka je jami'a muna tare. To mutumin kirki ne na gidan mashi, amma dai magana ita ce ba na ganin ka a jami'i, don haka ba zan rubuta ba. Shi ne da gidan wani sai wallahi shi ne in wani abu ne da ni zan taimaka maka ne ba su ne da kake buƙatar taimako zai zo maka, amma in rubuta cewa kana zuwa sallah bayan ko baka zuwa, ya ce ne zan ce Allah bai riƙe ba. Wallahi haka yaron mai hakura kuma sai ke maka tare buɗe masa mota yake je ba salama ilin da ka kaga mun gaskiya da gaskiya ke.
Takardu waɗanda ba su shafi wannan darasi ba, amma galibi mata ne waɗanda ke makwataka da masallaci suka rubuto, sun nuna suna buƙatar mu amsa musu, don haka za mu amsa waɗansu daga ciki ko da ba su shafi darasi ba, don saboda tunda dai suna sauraron karatu. Wannan tambayar tana cewa mutum ne bayar da sadaki ga matar da yake so ya aura. Sadaki kawai ya bayar, ba a riga an ɗaura aure ba. Ya halatta ya kusanci wannan matar? Bai halatta ba, sai an ɗaura aure. Biyan sadaki daban, ɗaura aure daban. Dan a iya ɗaura aure ba riga an ba da sadaki ba, kuma ya halatta ka kusance ta. A kuma iya ba da sadaki kuma ba a riga an ɗaura aure ba, kaga tunda ba a ɗaura aure ba kusance ta ba, amma an ɗaura aure ba ka ba da sadaki ba, ya halatta ka kusance ta. Kaga ko bambanci, shi ɗauran aure shine abin da zai halatta maka matarka. Matukar ba a ɗaura ba, duk alkawali da aka yi na baka shi fa ba shine ɗauran aure ba. Duk bai ko da aka yi aka raba goro aka sa rana kaza ga watan kaza, duk wannan ba shine ɗaura aure ba. Ka hakura a ɗaura, in dai rabanka ne zai zo gare ka, in ko ba rabanka ba ne za a yi bai ko a zo a ce an fasa, ba a cewa sai ka fata takarda, dan da ba aure aka ɗaura ba. To dan haka sai ya kiyaye wannan. Wannan take tambayar cewa jinin al'ada yana damun ta ƙwarai da gaske, sai ya zo wani lokaci kuma sai ya ɗauke, har ta rasa inda za ta saka ta, ba ta iya gane ne take cikin al'ada ya ne ko ba cikin al'ada ba. Mata suna haɗuwa da wannan matsalar musamman a rayuwar yau. Me yasa yau wannan matsalar ta fi yawa sama da da? Saboda galibi magungunan da mata suke amfani da su na tsarin iyali wanda ke hana ɗaukar ciki, to su suke rikitar da al'adar mata, ko kwanakin su karu ko su ragu, ko kuma ya rinka zuwa da safe ya ɗauke kafin azahar kuma ya sake dawowa bayan isha'i, wani lokacin ya zama kamar ɗigo ɗaya. To sai mace ta samu kanta cikin rudani ƙwarai da gaske. To amma dai a baya mun karanta babin haila ƙwarai da gaske wanda yake mun dan yi gwargwadon bayanin da Allah ya sa muka yi, amma dai a taƙaice ita mace abin da ake so ta lura shine siffofin jinin al'ada da shari'a ta bata, ta yadda ta gan ta san wannan al'ada ne, in ko ba wannan siffar ba ne ba al'ada ba ne ba. Bayan ta gama siffofin jinin al'ada kuma sai ta san kwanakin ta ita karan kanta. Ta fuskar kwanaki kila wata ta zanto kwana 5 ta saba yi, kwana 6 ta saba yi, kwana 7 ta fara yi, ta yi wannan har tsawon waɗansu shekaru a haka take. To wannan za a ɗauka kwana 5 ɗin nan ko 6 nan ko 7 shine al'adanta. Idan jini ya ci gaba da zuwa, to duk abin da ya biyo baya ɗoriya akan waɗancan kwanakin to ba al'ada ba ne, ya zama istihada. Shi ne an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata mata da take cewa jini yana ta zuwa mata, sai Annabi ce to ki daina yin sallah a kwanakin da kika saba cewa dama su ne na al'adar ki. Yace da zaran kwanakin sun wuce to ki ci gaba da yin sallar ki, bai ce ta kara ko kwana ɗaya ba. Mun karanta wannan azabin baya idan mu manta ba. Yace kawai da istala ayyama aqra'i, ki daina yin sallah kwanakin da kika saba. Da zaran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dama kika saba sun wuce, da wace gari kawai ki tashi da sallah, ko jini ya tsaya ko bai tsaya ba, kin zama mai istihada kenan. Da ita kuma mai istihada ɗaya daga cikin halaye guda uku ne. Ko dai ka ce duk lokacin sallah sai ta yi alwala, ko da tana da tabbacin alwala da ne azhar yanzu na asar ɗin nan ba ta warware ba, duk da haka sai ta bi ta yi tsarki ta sake alwala dukkan lokacin salloli guda biyar ɗin nan, ko da ba ta yi abin da ke warware alwala ba. Ɗaya kenan. Ko ka ce duk lokacin sallah sai ta yi wanka, wanka da niyyar wankan istihada ba wai ɗauke jinin al'ada ba, siffar su ɗaya ce niyya ta bambanta. Ta yi wanka ta yi sallah, ta yi wanka ta yi sallah, wanda wannan kenan za ta yi wanka sau nawa? Ko biyar. Ko kuma abu na uku, duk salloli guda biyu masu tarayyar lokaci ta haɗa su ta yi su. Alal misali azhar da al'asar, idan azhar ta yi sai ku dan jinkirta har sai farkon la'asar ya shigo, sai ta yi wanka ɗaya sai ta sallaci salloli guda biyu lokaci guda, ta yi azhar ta yi sallama ta tafi la'asar. Idan magariba ta zo ba za ta yi ta ba har sai lokacin farkon isha ya shigo, sai ta yi wanka ta sallaci magariba raka'a uku, ta yi sallama ta sallaci isha da wannan wanka. In asuba ta zo kuma ta mata wanka ɗaya, wanda yake kuma za ta yi wanka uku ke. To annabi ya nuna wannan shine abin da yafi soyuwa ya zuwa gare shi. In ta ɗauki salon alwala alwala ya halatta, in ta ɗauki salon yin wanka ɗaya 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 har guda biyar ya halatta, in ta ɗauki cewa bari ta riƙa haɗa salloli guda biyu ɗin nan lokaci guda, haka wannan rahusa ce shari'a ta bata. Wannan shine hukuncin mai istihaba kamar da hadisan annabi suka nuna, wannan duk mun karanta su baya. An gane ko?
To amma game da siffofi da aka bai ma jinin al'ada din wanda zaki iya kallo bayan dan wannan muna magana kan cewa kin saba kwanaki, to kuma sai siffofi da zaki lura da su. Siffofi kuma annabi ya ce shi jinin al'ada jini ne mai launin baki, ma'ana ba ja ne gau ba, ja ne mai sirkin baki tattare da shi. Daga lokacin da jini ya zama gau ba mai sirkin baki ba kenan ba zama al'ada ba. Da annabi ce damar haidu damar aswad yu'ra. Sannan siffa ta biyu, shi jinin al'ada wani lokaci yakan tunkuɗi juna wajen fitowarsa, kamar ana famfin ɗin shi daga ciki ana turo shi. Sannan siffa ta uku kuma wani lokaci gaban mace na zafi ko lokacin fitowarsa ko kafin fitowarsa, wata ma tun kafin ya fito ɗin alamar za ta fara jinin al'ada shine za ta rinka matsala da ciwon ciki ko ciwon mara. To wannan zafin gaba ɗin ɗaya ne daga cikin siffofi. Siffa ta uku kuma wato yana karni. A ta huɗu kai. To wannan siffofi guda huɗu su ne siffofin jinin al'ada. Idan kika ga wani jini ta tare da ke baya da ɗaya daga cikin siffofin nan, ja ne gau ba launin baki ba, baya tunkuɗin jina, kila malalowa yake ma baki sani ba, sannan ba ki jin wani alamar zafi ko kafin ko lokacin fitowarsa, sannan baya karni, to wannan ba jinin al'ada ba ne, jinin istihada ne. Dan haka baya sa ki daina sallah, baya sa ki daina azumi, baya sa ki daina dawafi, baya sa kuma mijin ke kaurace miki. Wannan shine abin da Allah kalle kamata mata su kula da shi. Karshe kuma nasihar da zan yi wa su mata, matuƙar ba wani uzuri mai ƙarfi ba da ya shafi kiwon lafiya wanda aka samu tabbaci da cikakken rahoto daga wajen amintaccen likita musulmi cewa ya kamata ki kaza, ya kamata ki kaza, to bai kamata kawai mace ta amfani da magunguna ko allurori ba, dan za su rikita miki al'adar. Ko baya da haka yanzu binciken ya nuna galibin magungunan da allurori suna haifar da ciwon kansa. Su da kansu suke da wannan bayanan, galibin magungunan suna haifar da ciwon kansa, da ya ka san wanda baya haifar da cuta. An gane ko? Abu na biyu kuma, in za ki yi amfani da shi maganin dan an samu larura da ta sa ki yi amfani da shi din, ko za ki yi allura din, ko za ki sa luf din, ko za ki sa lema, za ki sa duk abin da za ki sa dan dai ki samu tsara haihuwar ki, saboda an samu larurar da za ta halatta miki tsarin haihuwar. To lallai kar ki yi abin da ka kawai ki je ki sai magani a kemis ki ta afawa kina sha ba gaira ba dalili, ko kawai ki je ko wani likita ko wani ma'aikacin jiya ma ba likita ba ya yi miki allura, har kawai ki je a kemis a yi ta miki allura ba gaira ba dalili. Ya kamata a samu ƙwararren likita amintacce musulmi da zai duba lafiyar ki, ya duba dacewar jinin ki ko yanayin jikin ki ko shekarun ki da maganin da zaki amfani da shi. Akwai shekarun da suka dace da allura ba su dace da tablet ba, akwai shekarun da suka dace da tablet ba su dace da allura ba, akwai shekarun da suka dace a sa akwai shekarun da ba su dace a sa ba. Duk wannan likitoci sun san wannan. To sai ki koma ga likita, ko kai miji ka koma ga likita. Kar kawai ka auna matarka ta tafi asibiti da kanta, ku tafi tare mana sai ka rufe kasuwa sai an samu kifi, sai an samu lafiya. Ka je ka zauna a gaban ka likita ya duba komai ya maka bayani, dan akwai abin da za ta yi ta kasa bayyana wa likita. Abin da ya shafi sirrin mace, kila inda likitan mace ce za ta iya mata bayani, amma har kai namiji sai ta kasa bayyana masa komai, sai ta dan ba shi a rufe, ƙarshe sai a ba da maganin da bai dace ba. Kuma kai baka tsaya ba ka binciki matarka ka ji hakikalin al'amari, ka tambaye ta komai da komai, in ma ba za ta iya bayani ba ku je ka yi bayani, ko in ta da ko ta yi bayani, in ta kaɗe ta likita dama bai kamata ta kaɗe ta da shi ba a shari'a. Wannan likitoci ne kawai suke wani abu, sai ka je da matar ka ka tsaya a waje kuma ka tura mata ƙofa. Waye ce mata ta ce fa ne wannan ne ya tsaya a waje tura mata ƙofa dan me? Likitoci ne kuma su yi haƙuri da wannan magana. Kaga sai mutum ya matar ka sai ita zauna sai ne yi bayani, kaga sai yi maka bayani filla filla, ko a gaban zai sai bayani filla filla, bayanin gaskiya. To kaga sai a bata maganin da ya dace. Kullum mu kalli abin da addini ya tsara mana kafin mu kalli menene al'adu kuma na turawa, dan kiwon lafiya daban, al'adun turawa daban. Yanzu magana cewa kawai sai ko waye yake dole mutum in likita ya kaɗe da mace sannan za ta iya bayani, ko ya kaɗe da mara lafiya zai iya bayani. A ko mara lafiya ma da kila ba zai iya bayani ba, amma majinyacin sa da yake tare da shi da gobe zai iya bayani sama da shi. Kila tambaye shi ya tawo da gida da zai ce kaza, zai ce kaza, har ma likitan zai yake damun sa, har sai kaga gaskiyar al'amari kaza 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 yake, sai ga wani bayani. To ne na cewa kun shi kenan mutum ya fita waje.
A akara makallawa.
Na'am.
Ai shi akwai wani sirri ne wanda yake tsakanin likita da mai jinya, wanda yake shi ne mai jinya in likita ya gawa likita din, Shi likitan amana ne ba zai ga wa kowa ba tunda wani ciwo yake tare da shi ko wani da irin halitta wanda ba ya son kowa ta sanin
Ko da ba ku tare shi ya gama mana.
shi ne jinyar baya son kowa ya san wannan ciwon da yake tare. Sannan amma kuma zai ga wa likita, shi kuma likita amana ya gurin irin wannan ciwo din cewa kar ya sai ga wa kowa suna cikin wannan sirri din cewa shi kadai ya sani misali. To don haka a ce kenan su likitocin su kuma su da suna kara ne kuma suka yanko su suna ganin kowa ma bai kamata ya sani ba.
To amma irin cuta da za a ce akwai sirri tsakanin mara lafiya da likita, aka ko cuta wuce ba. To kaga kenan da kamata hukunta zai shafi kowa da kowa ba. Bai shafi kowa da kowa ba, eh? Ya kamata ya sani ba? Yanzu misali akwai na menene abin da mace za ta kasance ne kuma cuta ba ta son miji ya sani. Ai ko ne sirri ba wani sirri tsakanin su da ita. Sun riga sun yi matsayi kuma aiki. An samu imtizaj. In ko wata cuta ce daban irin wadda ake jin tsoro, to wannan ai ya kamata ma kar ta haince shi ta faɗa masa. Shi ma in yana da imani da gaskiya ya kamata ya shi ke cutar kai shi ta faɗa mata. Wannan ya babu wani kuma na asiri a ciki, ne da asiri. Sai ta faɗa masa kar ta cuce shi, ko shi ya faɗa mata kar ta cuce ta. Ka'idar kenan ta musulunci, in mutum ya zo da wani wata cuta wadda take irin mai yaɗuwa ko mai kare lakar jiki da sauransu, to wannan dole ya bayani. Kuma kai likita ya ba wani rufin asiri a nan. An tattauna wannan issue din da wani shugaban yaƙi da AIDS, mun gayyace shi ya mana lacca kan cutar AIDS, bulluwarta, yaɗuwarta, mai ke haifar da ita, ya ake ɗaukar ta. A masallacin zuwa muka gayyace shi. Ya mana lacca ta wajen awa 3 ko wani abu makamancin haka. Kuma ya gama aka yi masa fatawoyi. To waɗansu fatawoyi sai ce mu tsaya idan an tambaya shi ya ba da yadda ya san abin kiwon lafiya, amma me ya dace da addini. Mu kuma yi Malam Abdulwahab muna ƙarin bayani. A Kano aka yi wannan kamar watanni 5 ko 6 da suka wuce baya. Wanda wannan yana da kyau a masallacin juma'a ana irin wannan likitocin. Wani masani ta fuskar tattalin arzikin kasa, masani ta fuskar siyasa, masani ta fuskar kiwon lafiya, wannan duk yana da kyau a wayar da kan musulmai, hanyar ce ta wayar da kai. To kaga da ya zo kan wannan magana cewa maganar a aiki a dokar likita akwai abubuwa na cutar da ka sani tattare da mutum ko shi kaɗai ma ba za ka faɗa ba. Akwai abin da kuma shi za ka iya faɗa masa amma ba za ka faɗa wani ba. Yace to yanzu sai ga mutum ya zo mana da cutar AIDS, za mu yi dabara matansa su zo mu auna su amma ba su riga sun ɗauka ba, amma matuƙar zai ci gaba da zama da su za su ɗauka. Mu faɗa musu mun kai ka'idar likitanci, mu ƙyale su kuma za su ɗauki wannan cutar. Ya ya kamata mu yi? Kaunan wahidan muka ce wajibi ne ma ya faɗa. A shari'ance wajibi ne ma ya faɗa. Ba wani magana rufa rufa ce. Wajibi ne faɗa. Wannan ka'idar ta likitanci kan ta tashi daga aiki. Tunda ta shiga da Qur'ani ko hadisi, dole ta mai ta bar mata ta da kuma bayan wannan ka'idar. Wajibi ne ya faɗa. Kuma yake ba mu labari ya ce akwai mutumin da ya zo muka auna shi, muka tabbatar da wannan cutar. Yace sai muka ce gaba ɗaya kar ka sake kusanta su. Allah kalli ka faɗa musu in za ka iya, in za su zauna da kai haka ba kai ba kusanta su a zauna haka kawai ana zama aure zaman cin tuwo. In kuma ba haka ba to ka sallame su kowace ta je kai aure. Yace da yake mutumin nan baya da imani sai ya tafi shiru ya ci gaba da zama da matansa. Yace guda huɗu ne, da ƙarshe da muka zo aka auna su daga baya kowace ta ɗauka. Kowace ta ɗauka. Akwai wanda ya ɗauka duka ƴaƴansa kuma duk suka ɗauka ta hanyarsa, saboda ana musu aski tare, ana musu yankan farce tare. To kaga wannan ba wani maganar wani rufin asiri a ciki, ba wani maganar rufin asiri. An gane ko? Don wani abu ne wanda yake zai kawo annoba ce, babbar annoba. Saboda haka ba komai ne za a ce a rufe asiri ko kuma komai ne abin nan ba, ko abin da baya buƙata.